Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran Afirka. Za mu fara a Burundi, inda aka fara yaƙin neman zaɓen shugaban kasa da na majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi da manyan gangami, inda 'yan siyasa ke nuna ko in kula da haɗarin coronavirus. Buhari ya ce za a fara sassauta dokar hana zirga-zirga ta coronavirus a manyan biranen ƙasar Lagos da Abuja daga ranar 4 ga watan Mayu. Sai a Afirka ta Kudu, inda shugaba Cyril Ramaphosa ya ce har yanzu akwai matsalolin talauci da rashin daidaito a ƙasar, sannan ƙasar za ta fuskanci matsalar tattalin arziki da rauni yayin da coronavirus ta wuce. Bari mu leƙa Kenya, inda ƙasar take faɗi tashi da farashin na'urorin numfashi a asibitoci waɗanda ke da muhimmanci wajen warkar da masu fama da coronavirus.
نعبر فيه.
Daga ƙarshe sai Libya, inda Khalifa Haftar ya ce yana da alhakin jagorancin ƙasar, ya yi alwashin matsa lamba don ƙwace Tripoli. Takaitattun labaran Afirka kenan.